Nufi da sakaci a ɓangaren lafiya? Yaya girman wannan matsala a Najeriya? Kuma ta yaya za a magance wannan matsalar? Batun da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na yau. To kafin mu tsunduma cikin shirin, bar na haɗa ku da Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniya.
Jagorar adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta sake tabbatarwa magoya bayanta cewa ƙasarsu za ta samu 'yanci idan suka samu goyon bayan Donald Trump. Da take magana a Washington kwana guda bayan ganawa da shugaban Amurka, ta bayyana ƙwarin gwiwarta cewa za a kai ga shirya zaɓuka cikin lumana idan lokacin yin hakan ya yi, duk da matsalolin da ake samu a yanzu. Har yanzu dai Mr. Trump ɗin bai goya wa Ms. Machado baya ba domin ta shugabanci Venezuela, ko bayan da ta bashi lambar yabon da ta samu na zaman lafiya na Nobel a jiya Alhamis. A gefe guda kuma, shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya gana da shugaban riƙo ta Venezuela Delcy Rodriguez a jiya Alhamis. Jami'an Amurka sun ce shugaban hukumar ya jaddada cewa ba zai yiwu a ce Venezuela na baiwa maƙiyan Amurka mafaka ba, musamman masu safarar ƙwayoyi. Ministan harkokin wajen Jamus ya tabbatar da sako 'yan ƙasarsa uku a jiya Alhamis waɗanda ake riƙe da su a Venezuela. Johann Wadephul ya bayyana sako mutanen a matsayin wani mataki wanda ya dace domin ƙulla alaƙa mai kyau. 'Yan Jamus ɗin da aka sako su ne fursunonin siyasa na baya-bayan nan da aka saki daga gidan yarin El Helicoide da ke Caracas sakamakon matsi daga Amurka. Venezuela ta ce ta saki fiye da fursunoni 400 tun watan Disamba, sai dai mutum 200 kawai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka tabbatar da sako su. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce akwai yiwuwar ya laftawa ƙasashen da ba sa goyon bayan shirinsa na ƙwace Greenland haraji. A wani jawabi da ya yi a fadar White House, ya sake nanata cewa Amurka na buƙatar Greenland saboda tsaron ƙasarsa. Manyan ƙawayen Amurka da dama ba sa goyon bayan shirin nasa na ƙwace tsibirin. Dakarun Amurka na shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin sojojin Siriya da mayaƙan Kurdawa domin daƙile kazancewar rikicin da ɓangarorin biyu ke yi da juna a arewa maso gabashin Siriya. Wata tawaga daga haɗakar da Amurka ke jagoranta ta gana da jami'ai daga ƙungiyar SDF ta Kurdawa a yankin Deir Hafir, inda sojoji suka ba mazauna yankin umarnin ficewa saboda yiwuwar kai sabbin hare-hare. Sanadiyar dubban fararen hula suka bi umarnin ficewar. Wakilin Amurka na musamman a Siriya Tom Barrack ya ce yana aiki ba dare ba rana domin yayyafa wa rikicin ruwa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, bayan labaran duniyar, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bar na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa da wannan rahoto na shimfiɗa da ya haɗa mana. To da alama rahoton bai kammala ba, amma bari ma na fara da gabatar da batun da za mu tattauna a kai. Kamar yadda kuka je a cikin shirin namu na Ra'ayi Riga, za mu tattauna ne akan sakaci a ɓangaren lafiya a Najeriya, wanda a wasu lokutan kan kai ga mutuwar marasa lafiya. Kuma domin tattauna kan wannan batun, mun gayyato masu ruwa da tsaki, ciki har da Dr. Hajara Dalhatu, likita mai neman zurfafa kwarewa a Abuja. Akwai kuma Sanusi Musa San, babban lauyan Najeriya, wanda yake shigar da kara a kotu ta musamman a Majalisar Kula da Likitoci ta Najeriya, wato Medical and Dental Council of Nigeria. Akwai kuma Comrade Salisu Yusuf daga ƙungiya mai rajin inganta harkokin lafiya a Najeriya, wato ta Accountability Mechanism for Mental and Child Health. Sannan kuma akwai Abubakar Muhammad Binji, wanda magidanci ne da matar shi ta rasu bayan an bar mata almakashi a ciki. Sannan kuma akwai Dr. Sani Abubakar, tsohon shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Sokoto. Mun kuma yi ƙoƙarin gayyatar Majalisar Kula da Likitoci ta Najeriya, wato Medical and Dental Council of Nigeria, da kuma hukumar kula Da asibitoci ta jihar Kano, wato Hospital Management Board, da kuma ƙungiyar likitoci ta Najeriya, wato Nigerian Association of Resident Doctors, sai dai kuma haƙar mu bata cimma ruwa ba. To a nan ɗakin mu na watsa shirye-shirye kai tsaye muna tare da Sanusi Musa San, babban lauya a Najeriya. Muna maka barka da zuwa filin Ra'ayi Riga. Yawa, kafin mu fara shirin bari na fara da Malam Abubakar Binji, magidancin da ya rasa iyalinsa wato Aisha Umar a ƙarshen makon jiya kenan bayan an bar mata almakashi a ciki lokacin da aka yi mata tiyata. Malam Abubakar, idan kana ji na, bari na fara da yi maka ta'aziyya. Ya aka ji da haƙurin rashin mai ɗakin ka?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Shin ta yaya kuka gano cewar an ma bar mata almakashi a cikinta bayan an yi mata tiyatar?
Eh to, mun gano wannan ne that is ranar Lahadi kenan, bayan an ba mu x-ray da za mu yi a Aminu Kano Teaching Hospital, bayan fama ta yi da ciwo na ciki da kuma ƙasan maranta, wanda ciwon ya ci tara ranar Juma'a ya dame ta. Tun daga nan ta zama unconscious up to ranar da har aka gano cewa wannan almakashi yana jikinta bayan an yi x-ray. Yauwa.
Kamar wani tsawon lokaci wannan almakashi ya ɗauka a cikinta? Ina nufin tsawon lokacin da aka yi mata wannan tiyata.
Wancan operation ɗin da aka yi mata, wanda a nan ne suka bar wannan almakashi, an yi shi ne tun 16 ga watan Satumba.
Bara kenan.
Kimanin, eh, baya kenan a 2025, kin ga kimanin wata, almost wata 4 baya.
Akwai bayanan da ke cewa kun sha koma asibiti saboda kuna korafi game da matsanancin ciwon da ita marigayya take fama da shi. Shin me ya faru a wannan lokacin a ainihin asibitin da aka yi mata aikin?
Eh, kamar da kika sani, a duk lokacin da aka yi ma mutum aiki yakan koma for follow up. So normally ana ba mu appointment na follow up na cewa mu koma domin a duba lafiyarta, wanda kuma a duk lokacin da muka je takan yi korafi ma likitan da ke duba mu cewa, wanda kuma shine likitan da ya wannan aiki na operation din, cewa tana jin ciwon ciki sannan kuma ƙasan maranta yana mata ciwo.
Kuma a wannan lokacin bai nemi a yi mata hoton ciki ba domin a ga ko akwai wata larurar?
Gaskiya bai ba mu wannan daman ba, kawai ya ce shi wannan yaunan ciwon cikin da take ji da wannan zai bari with time saboda mu.
Kamar tsawon watanni nawa kuka ɗauka kuna ta zuwa shi wancan asibitin da aka yi muku aikin kafin ku koma Aminu Kano? To da alama mun rasa layin Malam Abubakar Binji, za mu sake dawowa gare shi gaba a cikin shirin. Amma bari na dawo nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye gurin wato barista, zan iya cewa barista, an ce sai dai a ce San. Sunusi Musa San, babban lauyan Najeriya wanda ke shigar da kara a kotu ta musamman a majalisar kula da likitoci ta Najeriya. Ka ji dan bayanin da yake yi, kuma sannan da yake ka sha gabatar da korafi a kotu game da irin wannan sakacin da ake samu har a rasa rai. Wani ƙarin bayani za ka yi mana a kai?
To, ƙarin da bayanin da zan yi shine na farko, kin san ita harkar tiyata, idan mutane na duba shi aikin likitanci yana da tsari. Akwai kuma dokoki da suke tafiyar da aikin. Misali, akwai abin da yanzu ake kira Code of Medical Ethics 2008 edition, wanda wannan kundin yanda likitoci za su tafiyar da aikinsu ne. Ya faɗi abubuwan da za a yi, ya kuma faɗi mai laifuffuka. Yanzu wannan abin da ya faru, abin da yake nuna shin bincike na farko da su za su yi a Kano, shin wannan asibitin sanda za a yi tiyata, saboda ba likita ɗaya ne yake yin tiyata ba a tsari.
Yana da mataimaka.
Yana da mataimaka.
Akwai su tiyata nurses.
Bayan ma theater nurses, a ƙa'ida hatta allura da za a yi ta anesthesia Likita ne zai zo yi ta.
akwai mai yin ta daban.
So ta ya aka yi har aka manta, ina nurses ɗin da suke taimaka masa?
Waɗanda suke su miƙo wannan,
su miƙo wannan, ta ya aka manta da shi wannan almakashi a cikin ita wannan matar? So Ni a tunanina abubuwan guda biyu ne. Wani lokacin ba wai sakacin likitocin ba ne, so to say. Su kansu likitocin za ki ga suna aiki ƙarƙashin wani tsari na kunci na cewa a tsarin da ya dace a ce su gabatar da tiyata, ma'aikatan da ake buƙata don bugatar da tiyata babu su. Yi wala Allah yanzu kika bincika ita kanta allurar da aka yi, wani anesthetics nurse ne ya yi,
ba likita ba.
Eh, so shi kuma a ka'ida in za a yi aiki, shi wannan anesthesia wanda zai yi ta likita ne kwararre, wanda shi ba wai ma wanda ya gama karatu yau ba, a'a, ya zama consultant ne a abin da ya kware a harkar ita wannan allura ne ta wacce za ta sumar da mutum sanda za a yi mishi aiki.
Ina ga zan sake dawo gare ka. An shaida mun cewa muna tare da Dr. Hajara Alhatu, wadda likita ce ita ma. Dr. Hajara, barka da zuwa filin Ra'ayi Riga.
Barkan mu dai, na gode da gayyata na zuwa wannan Abinan fada.
Yawa. Shin me za ki ce kan irin waɗannan rahotanni na sakaci a ɓangaren lafiya wanda ke kaiwa ga mutuwa kamar yadda ta faru da matar Abubakar Muhammad Binji a nan jihar Kano?
To ita abin nan sakaci tana yiwuwa, tana faruwa ne saboda abubuwa da yawa. Yana iya faruwa saboda, na'am.
Dr. Hajara. Kamar za ki ɗan kashe rediyon gidan, ina jiyo muryata a can baya.
Ok, to shi.
Eh, ko kuma ki ɗan yi nisa da ita.
Minti guda.
Yawwa, kina jin mu?
Kina ji na yanzu?
Yawwa, yanzu ina jin ki sosai.
Yawwa, to ita irin wannan matsala da ake samu yana faruwa saboda abubuwa da yawa. Na ɗaya, yana iya faruwa saboda abinan sakaci a ɓangaren aikin shi ma'aikacin asibiti ko likita ko nurse ko duk wani wanda ya shafi wannan aikin. Yana iya faruwa saboda kasancewar rashin abubuwan aiki a wadace.
Rashin kayan aiki kenan.
Lokacin da ake aiki. Sannan yana iya faruwa saboda tsanantar yawan aiki akan ma'aikatan aikin asibiti.
Na'am.
Yawwa, so misali ita wannan da aka samu wannan matsala, ta iya yiwuwa wa'annan wa'anda suka yi aikin tiyata nan zai iya yiwuwa sun yi aikin tiyata akan ma'aikata marasa lafiya sama da mutane shidda, bakwai, takwas a rana. Kin ga mutum idan ya yi aiki, shi ma kanshi likita da ma'aikacin asibiti mutum ne ɗan adam, yana da rauni.
Amma kuma a ce irin wannan, a ce wannan dalili ne da har za a ce an yi irin wannan sakaci na barin almakashi su kutum guda a cikin mara lafiya?
Tsakani da Allah bai kamata a ce an samu hakan ba, shi yasa na ce miki ya kamata a ce an sa, idan a ce akwai ma'aikata masu yawa a ƙasa, kin ga za a samu shift ne wanda za su yi wannan aiki wannan lokaci, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, kin ga suna aiki cikin hankalinsu, cikin natsuwa, cikin komai.
Dr. Hajara, misali ma'aikata nawa ne ya kamata a ce suna ɗakin tiyata idan za a yi wa mutum guda tiyatar?
To kin ga ya kamata a ce akalla ba ƙasar ba a ce a samu nurses guda biyu, a samu anesthetics guda biyu, a samu surgeon da assistant ɗin shi. Sannan kuma there are other ma'aikata masu shara, masu waye da suke tsaye a nan wajen in case akwai wani abin da zai faru da za a buƙaci a goge a lokacin da kada a samu hatsari lokacin da ake wannan aikace-aikacen.
Amma yanzu mutum nawa ake samu, ko kuma in ce me ke faruwa ake samun ƙarancin su?
To ɗaukan ma'aikatan ne, yawanci ba a ɗaukan ma'aikata kamar yadda ya kamata. Yanzu misali kamar likita, misali za ki samu likita ɗaya ya yi aiki daga safe, misali ranar Litinin, kin ga ƙarfe 4 ne official lokacin tashi.
Na yamma.
Zai ci gaba, zai yi call daga lokacin da aka tashi ƙarfe 4 nan har zuwa ƙarfe 8 na washe gari, kuma ya ci gaba da aiki har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Zai yi wahala a ce ka yi wannan aikin a tsawon wannan lokacin ba tare da ka yi kuskure ba.
Amma mafi yawancin lokuta an fi nuna yatsa ga likitoci idan an samu irin wannan sakacin. Shin baya ga waɗannan bayanai da kika lissafo, wanne ne babban sakacin da za a ce shine ta ɓangaren likita?
Ito, a